الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، عبد الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الجراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وجد وتهنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار منواله إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة المنزلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. وأسأل الله سبحانه وتعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، وأبنى التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، إنه قريب مجيب الدعوات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai mai kaddara komai a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana rana na Litinin, ba don komai ba sai don ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Wanda wannan karatu yana zuwa kai tsaye ne daga Masjidu Ibnu Taymiyyah da ke anguwar Herwagana a garin Gombe a ƙasar Najeriya. Yau dai kwanan wata 21 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan 5 miladiyan haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam in ya tabbata a sunna shekara 2025. Wannan shine kaset ɗinmu na 198. Kuma muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa'i. A za mu tashi kan aya ta 100, ta aya ta 63 in ba na manta ba. Arma mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله، فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم.
Akwai wata guguwar masifu da suke tinkaran wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda ya kamata mu tsaya mu ƙara dagewa da addu'a. Kamar yadda muka sani da kamar inshin Boko Haram ya zama tarihi, yanzu kuma wasu na so su sake dawo da shi. Don haka duk wanda suke da sa hannu cikin wannan al'amari, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Duk wanda baya son zaman lafiyan bayinka, ya Allah, shi ma ka hana shi zaman lafiya. Ya Allah, ka ƙara mana zaman lafiya da aminci a wannan ƙasa tamu Najeriya. Da 'yan bandits da kowaye da suke wannan abubuwan a wannan Najeriya, ya Allah, ba su fi ƙarfinka ba, ya Allah, ka mana maganin su. Idan ka dawo ta ɓangaren abin da ya shafi addini, akwai wata masifa da take tinkaran al'umma. Wannan masifa ita ma guguwa ce da take ɗiban matasa, shine aƙidan 'yan ƙur'aniyun. Ba aƙida ba ce mai kyau ba, saboda ba sai an tsaya an yi ta maganganun wasu abubuwa na hujjoji ba. A duk wanda zai ce maka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu su ko an ƙaryata su, annabta yake so ya ƙaryata. Wannan abun ya faru tun muna yara. An yi zamanin wani da ake ce masa ɗan tatsine ko mai tatsine, da ya zo ya ta kore hadisan annabi, ai abun da ya tada faɗan a ƙasar daga baya ya yi da'awan annabta ne. An gane? Yanzu waɗannan su ma abun da suke so su nuna shine babu wata magana da annabi ya yi bayan ƙur'ani. Kuma ƙur'ani da hadisi yanda baka isa abbaso wannan botul ɗin guda biyu, na farko da na biyu, na biyun ne za ka ɗan rage bolin ɗin shi. Na biyu ta can, ta can, eh, na biyu ɗan rage bolin ɗin shi kaɗan. Yau muna ganewa yanda a ƙur'ani baka isa ka iya raba ati'ullah wa ati'ur rasul ba. Ana raba su? Ba a raba. Haka ba a raba ƙur'ani da hadisi. Ati'ullah wa ati'ur rasul.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير
Wa ahsanu ta'wila.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
‘Yan uwa, kada mu je da yawa, wallahi ba kwa bi na bashi rantsuwa. Waɗanda suka ce ‘yan ƙur'aniyun ne kaɗai ƙur'ani babu hadisan annabi sun kore su, to abubuwan da za ka kama su a kai na da yawa. An gane? Abubuwan da za ka kama su a kai yana nan da yawa. Don haka na ga matasanmu har suna fito a social media suna goyon bayan irin wa'annan hujjojin, wanda su ma kansu aka ce su kawo hujjoji ba su da shi. Muna ganewa? Yanzu kai kayo ya tafi cikin annabtan da aka ba cikin shekara 23, haka ne? Shekara 13 a garin Makka, shekara 10 a garin Madina, annabi bai yi magana ba, in banda ayoyin Qur'ani kaɗai yake magana da sahabbansa, babu magana da ke shiga tsakaninsa da sahabbansa, babu ayyukan da annabi ya yi. Ko Bukharin ne makaryaci, ko Ibnu Majan ne, an gane ko? Ko Sunanin Nisa'i, Nasa'i, an gane ko? Su ne suke ƙaryan. To wannan aƙidan ba aƙida ba ce mai kyau ba. Wallahi ko tambayoyi da yawa da zaka musu ba za su iya baka ansa ba. Wallahi ba za su baka ansa ba. Sai dai a yi ta kame kame, a yi ta juye juye, a yi nan, a yi nan. Amma duk wanda yake kore, Da Allah ba Allah ba ne ya faɗa a cikin sura ta 33, suratul Ahzab, Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi, sai Allah ya ce mai uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Wannan ayar na san tun kana yaro ake fassara maka ita. Hakika akwai kyakkyawan koyi dangane da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar kaɗai ta isa ka ƙure duk mai kore hadisan annabi ya ce hadisai ƙarya ne. Allah ya ce mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba ya faɗa ba? Cikin maganarsa, mu'amalarsa, ibadar da yake yi, in ban da jahilci. Wai idan aka ce musu a ina suka samu tahiya a cikin sallah, sai su ce maka to ai su ba sa tahiya, rabbanoni suke karantowa. Sai ka tambaye su waye ce su karanta rabbanonin a wajen, tunda an ce ai koyi da annabi ne ko? Wai su rabbanoni suke karantawa a tahiya. Wato idan baka da nutsuwa ko baka yi karatu ba, yanzu yanzu za su ruɗa ka. Wai a tahiya, tunda babu tahiya a Qur'ani, me kuke karanta? Wai rabbanoni. To ka an ji rabbanoni ne, waye ce su karanta rabbanoni a wajen? Qur'anin ne ya ce a karanta rabbanoni a wajen? Muna ganewa? Dan Allah mu daina bibiyan irin waɗannan damun can ƴan rikici ne, akwai su a addini, an gane ko? Yawwa. Kuma Allah ya ba mu misalin su a nan cikin suratul Ali Imran tun shafin farko. Za su zo su dinga fassara ayoyin Qur'ani bayan da Allah yake nufi ba, an gane ko? Yawwa. Fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ai duk abin da za ga mutum an fito da shi, to Qur'ani ya riga da ya jima da ba mutane raddi. Muna gano da kyau? Akwai wani annabin da Allah ya turo tun daga farkon duniya a ce har ya zo ya tafi bai taɓa magana ba? Tsakani da Allah? Ai ba zai yiwu ba. To don haka matasa, ina ƙara jan hankalinmu mu tashi mu yi karatu. Waɗannan mutanen idan baka yi a hankali sai ka ji kana cewa Ƙur'ani fa suka ja, Ƙur'ani fa suka fassara. Haka ne? Kai ka manta ana jan Ƙur'ani a yi Yasin? Ko ba a yi? Dala da me ake yin Yasin? Da Ƙur'ani ne ai. An ja masa Yasin ko? Kai baka sani ba akwai wanda suke raba Ƙur'ani kashi biyu, su saka rabi a ƙafarsu ta dama, rabi a ƙafarsu ta hagu, su yi tsirara su shiga bayan gida, su tsuguna akan shadda, su yi bayan gari. Da me suka yi wannan abu? Na? Da Ƙur'ani suka yi shi. Idan ka ce ‘yan ƙur'aniyun ɗinnan suna da ilimi ko? Suna da me? Ilimi. Duk iliminsu ko yatsa shaidan ba su kama ba. Tunda shaidan shi tsabar iliminsa ma mala'iku yake karantarwa. Amma daga ƙarshe iliminsa mai masa amfani? Babu. Ni dai in za a zage ni a social media ko a zahiri ne oho, amma duk wanda ya san cewa shi ɗan ƙur'aniyun ne a Najeriya, ina ba da shela a samu waje ba a masallacinsu ba, ba a masallacinmu ba, wallahi su zo zan musu tambaya guda 20 a ƙur'ani. In sun ba da ansa ni ma zan dawo ɗan ƙur'aniyun, wallahi ba za su iya ba da ansa. Kafin ma mu na ce wallahi, kuma na ba da shela, ni ɗan ƙaramin almajiri mai da'awar ahli sunna a ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, na ƙalubalance su. Kai da zaka yi magana a comment, ba zagi zaka je ka yi ka ce wawa ko me ba, a'a, faɗa in faɗa ba ta kawo me faɗa, me abun faɗa baya faɗa. Idan kun isa kuna ganin kuna da abun da za ku faɗa, ku ja hankalin mutane, mu kuma muna da abun da za ku faɗa mutane su gane cewa ku maɓarnata ne. Wallahi na ba da shela ba zagi.
Daga kan shugabansu ɗan gungu, ba shi ba ne shugabansu ba, shi ya fara fita a Izala ko? Balle wannan ƙaramin ƙwaron wai masussuka, sussuka ka za mu yi in gaya maka. Wallahi in kana ji da ƙur'ani, mu ma da ƙur'anin muke ji. Wallahi, wallahi a samu waje zan musu tambaya 30 gaba ɗayansu taro, in sun bani ansa wallahi zan koma ɗan ƙur'ani yau. Shela ne na bayar su sa rana. Babu masallacin da za a haɗu, masallacin da nake karatu ko masallacin da suke karatu, su zaɓi state ɗin da suke so a yi muƙabalar a Najeriya, amma a je a taro a wani hall. Ka ga mutanenka in ba su fara cika garinansu da zawayi da fitsari ba. Wallahi da hujja zan mutsutsuka su, na rantse da Allah.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا وتفشلوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا
Fatashhab. Inna Allah.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Wannan ayan ta zo a cikin sura ta 8 cikin suratul Anfal. Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur Rasul wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum inna Allah ma'as sabirin. Ai kamar yadda na gaya maka, wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya raba Qur'ani da hadisi, wallahi babu shi. Hadisai su suke fassara Qur'ani, kamar yadda Qur'ani yana fassara kansa, haka kuma fiqhu yake fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ba idan abu a cikin ibada sai na jefa tambaya ɗaya, wallahi sai na jefa ta, wallahi na jefa musu tambaya ɗaya, su ba da ansa bisa hujja, ba bisa kame-kame ba. Ka san wani ya ce abun nasa akwai alfari, kuma wallahi ɗayan mako wani wanda ake ce masa ɗan masussukan da ka gan shi kaga yayi kalan ƙauye, typical villager ne, ɗan ƙauye ne na ƙarshe. Abu kaɗan kaga ana magana ana haka, yana nuna mutane ya saka azurfa a hannun shi, kaga yana wani baza gare. Wa za ka nuna wa gare? Ka kawo hujja. Wannan garen naka a ciki za ka yi gudawa. Wallahi in dai juninka wai annabi ne za ka ƙaryata maganansa, ƙaryanka wallahi. An gane? Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, suna kafa hujjoji da irin waɗannan abubuwan, ko ba haka ba ne? Allah da ya ce babu abun da babu a cikin Qur'ani, wannan gaskiya ne, ko ba haka ba ne? Gaskiya ne, duk abun da kake tunani akwai shi a cikin Qur'ani. Idan bincikenka ya je baka san shi ba, sai Allah ya ce maka fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna. In baka gane baka tambayi wanda ya sani. In baka gane bayanin da Qur'ani yayi ba, wataƙila baka jin larabci, an gane? Wataƙila larabcinka ba irin na manzon Allah ba ne, larabcinka na ƴan ƙauye ne. Sai aka ce ka tambayi annabi ya maka bayani. Shi bayanin annabi da zai maka, me sunan wannan bayanin? Na kaji ɗan ƙauye mai tatsi ne. Haka ne? Babu inda zaka raba manzon Allah da Allah, ati'u Allah wa ati'ur Rasul. An gane ko? Haka kuma duk inda ka ji Allah yayi maganan kitabu wa sunna, an gane ko? In ka ji Allah ya kira alkitab, ana nufin Qur'ani. Idan ka ji Allah ya ƙara wani abu a gaba, to yana maganan sunnan annabin, imma wanda ya yi magana, imma wanda ya aikata cikin aikin shi. Idan baka gane Qur'ani baka tsaya fassara maka, kaga zo kai alfahari da Qur'ani, wai ni na har faɗa yake ya san Qur'ani. Wallahi ba abun da ya sani. Yayi wata ƙarya ma zuki ta malle da aka kawo magana, muna bibiya muna ji ai. An gane mu da ke mun an gane in yayi ƙarya muna ganewa, in yayi ƙarya ka ji na ce ƙarya yake, to ya iya ƙarya yake wallahi. Raka'o'in sallah guda nawa ne? Guda 17 ne ko? Haka yake ko ba haka ba ne? Wai inda aka ce masa aina aka samu ayi sallan, yanzu sallan magariba raka'a nawa ake yi? Kana da wata ayan tace ayi sallan magariba raka'a uku? Sallan isha raka'a nawa ake? Kana da wata aya tace isha ayi raka'o'i huɗu?
Idan ya kawo maka me kasaru kuma raka'a nawa yake yi? Biyu. Idan ya ce maka ai duk wuni raka'a 17 ake yi, Qur'ani ya kawo su, to ranar Juma'a raka'a 17 ake yi? Raka'a nawa ake yi? 15. Da ya tashi kawo hujja, tsabar wata aƙida suka je suka sayo daga wajen Yahudawa ba gaskiya ba ne. Wai sai ya kawo cewa Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata a Qur'ani wai guda 17 ne adadin ƙarya kake tsinanne. Aqimus salata wa atuz zakata a cikin Qur'ani guda 86 ne. Maƙaryaci kawai. In baka san su ba baka labarin su. Kamar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sau 89. Wai sau 17 ka ji ba wai aqimus salata wa atuz zakata duk Qur'ani wai guda 17 ne. Jahilai ya samu yake wannan bayanin. Ni dai na ba da shela zan mutsutsuka su. Da Allah malamanmu na sunna manya ku daina magana, ku bar mu da su. Ƙananan ƙwari ne waɗannan, wallahi ƙananan ƙwari ne. Bara ku zo ku dinka kush, wallahi tallahi duk mai kore hadisan manzon Allah annabta yake so ya kore. Kuma rena manzon Allah ne ka ce wai annabi tun da ya zo bai yi wata ibada ko bai koyar da ibada ba. Allah ne ya ce ya ayyuwar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعلوا فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Ya ayyuhar rasul, manzon Allah. Kai kalmar rasul ma mun fasan sau nawa ta zo a cikin Qur'ani. Rasul ta zo sau 332. Kamar Annabi Adamu ya zo sau 25 ne sunansa a Qur'ani kwata-kwata. Da aka zo kiran Annabi Isa ma sai aka kira shi sau 25. In ka tadabburi a Qur'ani, to me yasa Allah ya ce ya kira Annabi Adam sau 25, ya kira Annabi Isa sau 25, kiran su ya zama ɗaya? Sai ka shiga Qur'ani, Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Ha, mu za ka nuna sanin Qur'ani? Na'am. Kana wani alfari ɗan ƙauye kawai. Ai Qur'ani ya giya mana irin su damun al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله ورسوله.
Tsaya a nan ma. Daidai na giya muku duk masu wannan da'awan typical villagers ne. A typical me? Villagers. Wannan muƙabalan da za a yi ta, ina giya muku daga yau zuwa shekara 100 ina neman su wallahi. Wallahi babu alfahari. In dai akan kare annabi ne abin da ya faɗa, za mu kawo maka hujjoji mu mutsutsuka ka. Ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzon, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ka isar da wannan saƙon da aka baka daga wajen Allah. Fa illan taf'al, idan baka aikata ka isar da wannan saƙo na Qur'ani kai wa mutane bayani ba, fama ballagta risalata, baka isar da manzancin da Allah ya turo ka ba. An ce ayi alwala a cikin Qur'ani ko ba a faɗa ba? An faɗa. To a wajen wa zaka koyi alwala da aka ce ayi a Qur'ani?
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Tsaya nan. Ina ɗan masussuka? Tunda mutum ya yadda girmansa haka za mu na kiransa masussuka, masussukan sharri. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun ɗauka mana idza qumtum, Ila salati, idan kun tashi za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Haka ne? Wa aka turo da Qur'ani? Manzon Allah. Wa yake koyar da aka ce ayi alwala? Tsakani da Allah, waye zai koya maka alwalan yanda za a yi ta? Da aka ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ku wanke fiskokin ku ko? Na ma cire tabarau dina. Waye zai koya maka yadda za a wanke fiskar? Wawa kawai, mahaukaci, jaki. Kai ne wai yanzu ka san me fa? Wai yanzu suna kore abin da duk annabi ya koyar, su ne za su koyar da nasu. Ban gane kun fahimta ba. Suna kore abin da annabi ya koyar, wasu za su koyar. Allah ya ce a wanke fiska ko? Waye zai koya maka yadda ake wanke ita fiska? Waye zai giya maka cewa fiskan kaza ce, farilla ne ko sunna ne ko mustahabbi ne? Waye zai giya maka wannan magana? Alqur'ani ya ce a wanke hannu ko? Haka ne? To waye zai koya maka yadda ake wanke hannu? Da ai idan ka zo an ce wanke hannu, idan ka zo ka fara wanke hannu daga nan ka faɗa kayyo ƙasa ka gama wanke shi, me sunansa? Wankewa. Haka ne? Waye zai koya maka cewa daga nan ake wankowa a zo zuwa nan? Wa zai koya maka wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce ayi aikin hajji ko? Duk yanda ya zo a Qur'ani, waye zai koya maka yanda ake zaga Ka'aba? Yanda ai Allah ya ce ayi sa'ayi bainas Safa wal Marwa, waye zai koya maka da wanne dutse ake farawa kuma wanne dutse ake karewa kuma sau nawa ake yi? Shi ma zaka ce mana Qur'ani ne ya kawo ce sau kaza za a yi? Wawa, jahili, kana kafa hujja da Qur'ani akan ƙarya da wata manufarka mummuna. An ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, an ce a riƙi maqamu Ibrahim a yi sallah ko? Waye zai koyar maka da sallar raka'a nawa ake yi? An ce a yi sallah ko? Idan ka yi dawafi ka zaga Ka'aba sau bakwai, cikon na takwas ai za ka haɗa maqamu Ibrahim da Ka'aba ne ya kalla ka yi nafila raka'a biyu. Waye zai koya maka wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce ayi azumi ko? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Waye zai koya maka tsarin yanda ake yin azumi? Wa zai koya maka wannan? Duk wannan aikin annabin ka ce annabi bai yi komai ba? Tsakani da Allah, in banda kai Ibnu Daqiqil It ne, shugaban daqiqai, duk da wancan babban malami ne a mazhaban Malikiya, Ibnu Daqiqil It babban malami ne. Bai ku gane, kar ku ji an kafa hujja da shi ku zata wannan. Mun fahimta? Ina ƙara shelantawa duk wani mai jin da zai aibanta mana manzon Allah ya ce ba ku ga kwanan nan wani jahili ma ya fito ya ce wai aikin da yawa musulunci ya fi annabi ba? Ba ku ga abun ba? Ba ku gani ba? Wallahi ya fito kuma yana da wa'azi yake, ya ce ai shekarun da yana yi addinin musulunci hidima ko manzon Allah bai yi wannan ba. Dan Allah ba barin irin waɗannan ake ba suke faɗan magana akan manzon Allah ba? Manzon Allah duk iya sallar ka ta magariba fa in ba irin ta annabi kai ba Allah ba zai karɓa ba. Haka ne? Duk iya sallar isha in ka in ba irin ta annabi kai ba Allah ba zai karɓa ba. Wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Mu haɗu a Abuja. Eh, mu kama wani hall babba a Abuja wanda wuni ɗaya za a biya kamar 500,000, mu kama shi na kwana 15. Wallahi a haɗuwa can. Kar wani malaminmu na sunna ma ya tsaya na biya wa'annan jakuna jahilan, ku bar mu da su wallahi. Ku bar mu da su, tunda mutum ya ƙi ya riƙe girmansa, ya ƙi ya riƙe girmansa. Manzon Allah duk abun nan da aka nuna maka aka maka ishara, wai ka ce annabi tun da ya zo ya tafi babu wani hadisi. Saboda ka raina Imam Bukhari, ka raina Imam Muslim, an yarda su ba ma'asumai ba ne, za su iya kuskure cikin abun da suka kawo na hadisai, amma duk ka ce ƙarya ne? To na ce zan tambaye ka, zan tambaye ka yauwa. A ƙur'ani akwai nasu, akwai mansuk, akwai ayan da aka saukar da ita, akwai wanda kuma ta soke wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, Waye zai maka bayanin wannan ayan an soke ta, waccar ba a soke ta ba? Idan Allah ya sauka ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Tsaya a nan. Waye zai maka wannan bayani ya ce wannan ayar yanzu Allah ya ce an daina aiki da ita, ga wata sabuwa? Waye mai wannan bayani? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da nace zan yi, namiji ne yake neman mace, an sa musu ranan aure kaman wata 5 ko wata 7, sai shaidan ya rinjaye su yi zina da ita, sai ta yi ciki. Ya hukuncin yake? Waye zai warware maka wannan in ba manzon Allah ba? Da ayoyin Qur'ani zai maka bayani a cikin hadisai. Kawo mana ayan da ta warware wannan hukunci. Ya Usman, ba a samun haka? Kana so ka ce addini bai yi bayani ba? Addini bai yi bayanin yadda za a yi ba? Ba ka jina ne? Bari me da gilas ina. Mace ce an sa mata ranan aure sauran wata 5 ko wata 6, sai shaidan irin jaye su suka yi zina, kuma an sa ranan aure. Dadda sauran kamar sati ɗaya sai aka gane tana da ciki. Ya za a yi? Ya za a yi? Na? Wallahi sai ya kawo ayan nan. Ya aminu, maganan ka gaskiya ne, sai ya kawo. Muna ganewa? Sai ya kawo. Allah ya samu dace. Ku bar wannan aqidan tun da wuri. Idan ba haka ba za ku raina kanku. Na? Oh, ba ma ciki ko? Eh, ba ma ciki. Ba ma ciki. Don haka duk wanda ya je magana a comment ko ka fito a TikTok kai magana, kai matsoraci ne. Shi Abubakar Sadiq Pharmacy ba ɓoye ba ne, a garin Gombe nake, ba ɓoye nake ba. In kana da abin da zaka faɗa, ga fili ga mai doki, ya Usman zai tashi a nan wajen, ka zo ka zanna.
قل هاتوا برهانكم
In kuntum sadiqin. Ko ba haka ba ne? Wallahi sai ya tashi ka zo ka kawo hujjoji. Za mu yi mutsu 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 da kai. Ba a taba annabi a share. Za a taba Allah, Allah ya barka. Amma banda manzon Allah, wallahi wannan da'awar da suke yi raina annabi ne. Wallahi tallahi kuma kore annabta ce. Mu shiga Qur'anin, shi muke fassarawa ai. Ko ba haka ba ne? Na'am, Allah ya ce ulaika allazi, wayannan munafikai ne ake maganar su. Ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na munafurci. Fa a'rid anhu, ya Muhammad, ka kauda kai daga su. An gane ko? Wa idhum. Da Allah nan wajen ku ji da kyau, wa idhum, ka musu me? Wa'azi. Idan annabi ya tashi ya wa'azi, dan Allah in ya jawo ayar da yake so ya munafukai bayani, ba zai ba su misali ba kenan? Na? Zai ba da misali. Zai musu bayani. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi kansa wanda suke magana, in ka ba su Qur'ani su maka tafsiri. An gane? Daga kaga yadda suke yin bayanin ayoyin Qur'ani, ka san akwai son rai a cikin fassara ayar Qur'ani. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi fa Qur'ani a karanta shi ma kawai, a karanta shi ma kawai, idan baka samu wanda ya maka bayani ba, akwai inda ka zo karanta shi sabo za ka yi, saboda a Qur'ani akwai harafin da ma babu kuma sai ka kira shi a qira'a. Haka ne? Khairanil wasiya, khairan tanwin ne, alwasiya izharu lamul qamariya ne, ba zai taba karantuwa ba sai ka saka nunun naqalu. Khaira nil wasiya. Haka ne? A cikin sura ta 11, suratul Hud, aya ta 41, akwai ra'un a cikin Qur'ani wanda ba fataha, ba kisra, ba domma, ba komi a wajen. Waye zai koya maka yadda ake karanta wajen, kuma wa zai maka bayanin yadda za a karanta ta?
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها
Ji ta ko? Inna rabbi la ghafurur rahim.
إن ربي لغفور رحيم.
Ko yanzu ka buɗe suratul Hud, sura ce ta 11. Kaji? Na? Aya ta 41. Za ka ga wata ra'un ba ta da komi a kanta. Kaji ko? Shugaban Larabawa. Muna ganewa? Shugaban me? Ka gane irin wata suna da rainin hankali. Idan suka zo karanta Qur'ani, suna iya maka li'irabin tajwidi, suna iya maka li'irabi na nahwu ko? Ba su raina nahwu ba sai hadisan Annabi. Kowa ya ba su nahwu ne? A kunun bole suka sha nahwu din ne? Ko a zoɓo ko a kunun aya? Ba ka jin suna karanto nahwu a ce maka wannan zarfin zaman ne wannan ai har ma fa kafa hujja yake wai wane ya ja kaza ya manta da waje kaza a nahwu an ce kaza. To uban waye koya maka nahwu ne? Ka girmama nahwu ka bar hadisin Annabi? Ka zo kana fassara Qur'ani da nahwu ka aji hadisan Annabi saboda kai ne shugaban jahilai na Najeriya? Wani wai zai ce ai Qur'ani yake karantawa, ai Qur'ani ne a gabansa, ai kaza kaza. To a Qur'ani nan akwai sunan shaidan, akwai sunan Fir'auna ma, akwai sunan jahannama ma a ciki, ko babu? Akwai. Shikenan in tuninka duk abin da ka gani a Qur'anin nan shikenan ai a Qur'ani yazo. In ba tsoro in ka aifu ka saka wa sunan ɗanka Fir'auna, ko ka sa sunan ɗanka a Hamana, ko ka sa masa Fir'auna, ko ka sa masa Iblis, ko ka sa masa Malakul Maut, duk ba bayin Allah bane? Ai a Qur'ani ka gani yanda suke rudar da ba su karatu ba. To yanzu Qur'anin kenan ake faɗa da shi, ake muhawara da shi. Ba muhawara ake da Qur'ani ba, kana yi wa Qur'anin ƙarya ne. An gane? Gashi dai a nan wajen kunji wa idhum, ka musu wa'azi. Dan Allah in aka ce amma mutum wa'azi, ba a iya masa wa'azi da aya ɗaya na awa ɗaya? Ba za a maka ba? Aya ɗaya za a ɗauko. Kai bar shi ma, tambaye shi ya sahabban Annabi suke haddace Qur'ani. Sahabi yana iya shekara 8 a suratul Baqara. In an ƙara masa aya uku sai ya je ya ga ya san tafsirinta da komi, kuma ya tabbata ya yi aiki da ayan. Idan kuɗi aka ce a bara ayan, wallahi ba zai ƙara ta gaba sai ya bada kuɗi. Kaji yadda suke hadda da sahabbai, kuma mu koma irin sa kawai. Ya kamata. An gane? Da Allah waye ba su wannan tafsirin da bayanin aya? Ba manzon Allah bane? Ai akwai rena aftan annabta ma, ka ce annabi har ya zo ya tafi wai bai yi bayani ba. Bai yi bayani ba. Bayan Allah ne ya ba shi daman yayi bayani. An gane ko? Da Allah idan aka ce al-hikima a Qur'ani me ake nufi? Kitaba wal hikima. Kitaba dai mun san Qur'ani ne. Hikima ba? Me hikima a Qur'ani? Duk wanda ya san an ce hikima shine hadisai ko kuma shari'an annabin da aka turo, shari'arsa da zai yi mutane bayani filla-filla. To, shi ma jaki mai warin goro a bakinsa ya iya bayani balle manzon Allah? Ba bayanin yake ba yazo yake so ya batar da mutane ba, ba da bayanin bane? Ba da bayanin bane yake so ya batar da mutane? To ƙarya ne. Ka je dai ka ɗauko mana mai fassaran kitabu wal hikima. Ga sunan, an gane ko? Kitab wal hikima a Qur'ani akwai ai. Akwai al hikima ko babu? Na? Akwai. Inda Allah yake cewa am yahsunun nas ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al kitaba wal hikima. Duk annabawan Allah sai kaji Allah ya ce musu ya ba su alkitabu, sai ya ce me kuma? Wal hikima. Shari'an annabin da zai muku bayani ko gane. A zamanin Annabi Musa idan ka saba wa Allah da hannu sai dai ka ɗauki wuƙa ka yi ta kankare hannu sai ya fudda jini, shine gafara. Mu kuma al'umman annabi a sunnarsa haka ne tuba ko ba haka bane? Na? Ba haka bane. Kenan in annabi bai yi bayani ba yace waccan shari'an zamanin Annabi Isa yanzu a Taura, kenan mu ma har yanzu zamanin manzon Allah in muka yi zunubi A zamanin Annabi Musa, idan suka yi zunubi, girgije ake saukarwa daga sama, faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Wannan shari'ar waye ne? A Qur'ani ta zo. In ka ce duk wani abun da gane a Qur'ani shari'a ce zai aiki da ita ba tare da an maka bayani an ce wannan shari'ar annabi kaza ba ne, wannan shari'ar annabi kaza ne, da yanzu al'umman annabi duk saƙon da suka yi sai dai a fita fili a bawa kowa takobi, girgije ya sauko ya rufe mu, mu yi ta saran juna. Waye zai maka bayanin wacce shari'ar Annabi Musa ne? Waye mai wannan bayani? Na manzon Allah. Haka ne ko baka ba ne? An kissosin annabawa da ake ta ba mu kaza kaza a cikin Qur'ani, manzon Allah yana ƙara bayani ya ce kaza kaza. A cikin suratul Ahzab, sura ta 33, aya ta 32, ɓarin hagu, ita ce aya ta biyu a shafin. An gane? To haka muke son za ka yi bayani da kace ka san Qur'ani, haka za ka dinka yi. Ku saurara da kyau. Yau fa a yi haƙuri, wallahi sai ransu ya ɓaci. Allah da ya ce ya nisa annabi lastun, mu tafi a hankali. Ya nisa annabi ko?
Annabi lastun ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun.
To tsaya a nan. Ka yadda manzon Allah yana da mata? Matansa nawa? 9, 11, 9 su ya mutu ya bari. Annabi ya aihu? Duk masallacin nan kun yadda annabi ya aihu? Yana da yaya? Yana da shi? To kuda. Ina kake? Zo. Matso da wannan katon kayin naka zo. Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Ko? Ina so ka kira min inda aka kira sunan matar annabi guda ɗaya a cikin Qur'ani. Ba a hadisi ba ne annabi ya gaya mana sunayensu ba? Haka ne? Mu irgo su. Akwai Nana Khadija, akwai Sauda bintu Zam'a, akwai Nana Aisha, akwai Zainab guda biyu kenan, akwai Juwariya, akwai waye? Ummu Salma, akwai Ummu waye? Kulsum, akwai waye? Safiya, akwai Hafsa, ko guda 9. Dan Allah Qur'ani ya ce ya ku matan annabi, akwai su ko babu? To ina sunayensu? Waye zai giya maka sunayensu? Hadisi. Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa. Manzon Allah yana da yaya ko bai da shi? Yana da Ibrahim, yana da Qasim, yana da Fatima, akwai Ruqayya, akwai Ummu. Nawa kenan muka samu? Duk mun yadda akwai wayannan ƴaƴan ga annabi ko mu yadda ba? Kai ma ka yarda wallahi, ka san akwai su, duk bakin cikin ka san akwai su. To giyamin a ina ka same su? A ina ka san sunan su? Na? A ina ya san sunan su? In baka sani ba kenan baka yadda da su ba. Da yadda da su ba. In ya ce duk abun da bai zo a Qur'ani ba ba a yadda da shi ba, annabi bayani a hadisi ba, to baka yadda da matan annabi ba, baka yadda da ƴaƴansa ba. Gashi dai Allah ya ce ya nisa annabi. Kuma ku gane cewa na giya muku aqidar mummuna ne, ka san ya fara zagin sahabban annabi. Wai kwanan nan yana magana wai Aba Huraira shi yake roto mugayen hadisi, ya faɗi baƙaƙen maganganu akan Aba Huraira, shi wannan ɗan ƙauye masussukan. Aba Huraira sahabin annabi wanda tun da ka taso bai yi tsammani akwai wani sahabin annabi da ka fi shirin sunansa irin Aba Huraira ba. To contract ne ana ba su su dinka cire irin waɗannan sahabban a ji kaman babu su, in an eliminating nasu hadisan ma a ce ƙarya ne. Sahabin annabi wallahi da kunne na ji yana cewa ƙarya yake. Masussuka. Idan ya gama ƙaryata sahabban annabi sai ya dawo ya ƙaryata annabtar makanta. To baka isa ba don ka gane ko? Wallahi baka isa ba.
Ba ga wani na Aisha ya zaga ba, ya raina na Aisha a cikin wulbairo ya ji shi ba. Bai an karɓa kawai sai ya ji kush. Ai ba a zagin wanda Allah yake so ai. A barka ka zanna lafiya. Wannan dan wasu sukan idan bai mutu a mahaukaci ba, to wallahi Allah ya riga masa. Aw haka ne ma fa yanzu mai marabar shi da mahaukacin mako? Allah ya sa mu dace. Na dai giya maka kai mai magana a TikTok ko comment, in magana za ka yi ka zo ka same. In kai magana kai matsoraci ne. Kuma ko kai masu sukan ka zo kai magana a comment kai matsoraci ne. Na baka inda za mu haɗu ai ko? Na baka inda za mu haɗu, mu haɗu a Abuja, kuma kai ka min kaɗan. Wallahi masu suka ya min kaɗan. Wallahi ya min kaɗan. Ya haɗu da ɗan gungun. Da ɗan kaji sunayen mafa da kan sunayen wasu baƙaƙen aljanu, masussuka, ɗan gungu, ɗan ƙonƙo. Sai ka ce wasu ‘'yan ƙwaya. Haba. Wallahi tallahi. Baka ji wani wanda ya zo ya ta irgo sunayen su aljanu kwanaki ba? Attaga suti, attalili, attaga suti, alwaye waye kowa. To wannan duk irin aljanu ne suka fara bayyana fa. Yanzu kwanan nan ma wannan ai mai bayanin attalili attaga suti kenan. Yanzu baka kwanan nan wani ya fito bo shi dajjal ne? Baka da labari ko? Wallahi wani ya fito kwanan nan shi dajjal ne. Duniyar fa kenan sai a Najeriya. Kowa ya faɗi abin da yake so. Wa idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka giya musu a kayunan su magana gamsasshiya. Wa ma arsalna min rasulin, Allah ya ce mu aiko manzo ba illa li yuta'a bi iznillah. Ana giya muku ba a raba manzon Allah da Allah. An gane? Haka ba a raba Qur'ani da hadisi. Na yi challenging, na ba da tambaya a cikin suratul nisa'i cikin izu na 9 aya ta 59. Farudduhu ila Allah, Qur'ani ne, war rasul hadisi ne. In wani mai sanin tafsirin Qur'ani a duniya ya isa ya canza wannan tafsirin, ya zo ya canza shi. Duk wanda ya canza wannan tafsirin son ra'ayinsa ya canza. Duk duniyan tafsiri. To ma wai a rasa wanda ya fahimtan wannan aƙidan tun daga zamanin manzon Allah sai a wannan zamanin namu kazamin zamani kuma ɗan ƙauye? Dukkan su fa ƴan ƙauye ne. Wai kaji su ne suka fahimci Ƙur'ani kaɗai da shi za a yi addini. Haba malam, ba mu ce Ƙur'ani ya gaza ba, amma Ƙur'anin ne ba da damar. Haka ne ko ba haka ba ne? Ƙur'anin ne ba da daman manzon Allah ya yi tsokaci akan abin da aka turo shi. Haka kuma daga cikin tsokacin hadisan annabi kuma za ka samu malamai jumhur sun fidda fatawoyi da magana da yawa. To don haka baka isa ka raba Qur'ani da hadisi ba. Walau annahu, ina ma wa'annan munafikan, idzalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka, za su zo wajenka. Dala mu yi wata magana? Allah ya bawa kafirai da Yahudawa daman su tattauna da annabi, ko gashi nan munafukai Allah ya ce ja'uka, haka ne? Fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Kana so ka ce dan Allah da suka zo ko zuwa wajen annabi suka ce ba gaisuwa, ba ya yake, ba a tattauna ba, ba maganar da aka yi ko daga zuwa ka roƙa mana Allah ya gafarta mana? Na? Ai ko bashi za ka karɓa sai ka yi magana. Balle kana so Allah ya yafe maka ne. A ce wai annabi ba abun da ya faɗa? Cikin wannan zuwan da suka yi dole za ka samu akwai hadisi yadda suka tattaunawa da annabi, yadda annabin ya roƙa musu gafara. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ka san sun ƙaryata tafiyan manzon Allah da Allah yi da shi saman bakwai, wai ƙarya ne babu shi? Dala akwai su ko babu? Sun ƙaryata.
Subhanallazi أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه إنه هو السميع العليم.
huwa as-sami'ul alim. Dan Allah, wannan ayan da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna halahu. Idan aka ce Isra'i shine tafiya daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis. Na'am, ya tabbata an yi tafiyan ko bai tabbata ba? Ya tabbata an yi tafiya da manzon Allah kuma daga Baitul Maqdis zuwa saman bakwai, shine shi kuma Mi'raj. Mi'raj. Wai saboda ba a kira Mi'raj in ba, shine suka ce ƙarya ne, Allah bai yi tafiya da manzon Allah ba. Babu wannan tafiyan, sun kore ta. Bari mu rufe na ƙarshe. Ka gane jahilai ne, a maganarsu za a kama su. Wai suka ce inda ruwan Zamzam da gaske ne, da ba yi asibiti a garin Makka ba. Wai ruwan Zamzam ne zaka sha ruwan, zaka ja ruwan rijiya ka sha, haka ruwan Zamzam yake. Saboda sun karyata hadisin Annabi ya ce ma'u Zamzam lima shuribala, haka ne? Karka je ko ina. Akwai zuma a cikin Qur'ani ko babu? Allah da kansa ya ce me wa auha rabbuka ila an-nahli an takdi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu. Allah ya ce fihi shifa'un me zuma ba a Qur'ani ya zo ba? A Makka akwai asibiti ko babu? Ba zuma a can? Wai inda ruwan Zamzam da gaske Annabi ya ce waraka ne, to da babu asibiti a garin Madina. To ga Qur'anin ya ce zuma waraka ne, kuma akwai asibiti a garin Makka. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa nace muku ƴan ƙauye ne. Allah ya ji kan Sheikh Abdulrazak ya haifa, ai ya haɗu da guda ɗaya a garin Madina. A Makka, a masallacin Annabi ya ce yawa zo. A yana ka samu zuwa masallacin Annabi? Akwai ayan da zo ta yi magana ce a ziyarci masallacin Annabi? Kana da ayan? Da kai nake. Kana da ayan da Allah ya ce ka je ziyara masallacin Annabi? Sai yi dore na fata. Ko? Kuma ana saka ihrami idan za a je a yi aikin umra ko aikin hajji. Akwai wata aya da ta nuna maka yadda ake sashi? Akwai wata aya da ta ce maka ka saka ihrami in za ka yi dawafi? Duwa zai maka wannan bayanin? Manzon Allah. A dama yana iya muku dan kauye. A ina babu annabi dan kauye kan babu. Annabi kan ba a samu mace ba ma balle dan kauye. Don haka mun rufe cattanku ɗan gungu da ɗan masussuka da ɗan waye-waye. In Allah ya da ba za mu ƙara maganan ku a wajen tafsiri ba. Maganan ku da nake so na ji, ku kawo min leta nan mu haɗu a Abuja. Kawai shine gaskiyar magana. Mu haɗu a ina? A Abuja. Central Mosque Abuja. Ba masallacin ku ba ne, ba masallaci na ba ne. A je a taro, in wata za a yi ana bugawa, a je a buga. Ƴan renin hankali. Tambaya nawa nace zan musu? 30. Tunda na ga ƴan kwaɗayi ne ma, in kun wasa kowace tambaya ma sai a samu ku kuɗi. Kuna amsa ta sai a biya ku. To talakawa ne, wallahi talakawa ne. Mabiya suke nema kuma Allah ba zai ba su ba. Mabiya suke nema, Allah kuma ba zai ba su ba. Saboda wasu ɗauko hanyar gaskiya ba. Za mu yi mutsu-mutsu da ku fa, mutsu-mutsu. Wallahi, bal naqdhifu bil haqqi alal batili fayadmaghuhu Fa idha huwa zahir wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Allah ya samu dace. Ganin cewa lokaci ya karato, Allah yake cewa ja'uka, su zo maka su wayannan munafikan, fastaghfirullah wastaghfar lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Ina ma da za su zo su nemi gafaran Allah, su nemi gafara a wajenka, ka roƙa musu gafara a wajena, inji Allah. Shine fastaghfirullah wastaghfar lahum ar-rasul lawajadullaha, da sun samu a wajen Allah tawwaban, karɓan tuban nan, rahima, kuma da Allah ya musu rahama. Da Allah ya musu mai rahama. In tambaye mu, da Allah akwai Abu Jahal a addinin a duniya ko babu? Akwai Sayyidina Abubakar ko babu? Akwai Sayyidina Umar ko babu? Akwai ko babu? Akwai su. Ka yarda? A ina ka san su? Qur'ani ne ya jero maka sunayensu? Qur'ani kawai siffofinsu ya baka. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم أجرا عظيما.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار.
لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها.
Hasbu, ɗaya nan ma yayi. Akwai ɗaya daga cikin sahabban annabi da Allah yake cewa wa ittaqulu allazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu haqqu an takhsha falamma qada ne Zaidu.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج.
Da Allah annabi yana da sahabbai ko bai da shi? Kenan idan sahabi ba a kira sunansa a Qur'ani ba, ba su yarda da shi ba, kenan Zaidu ne shi kaɗai ne sahabin annabi? Babu Sayyidina Aliyu wanda kani yake ga manzon Allah sallallahu alaihi, babu Abbas babban annabi ne, babu Abdullahi bin Abbas kanin manzon Allah ne. Duk a ina ake samun labarin su? A cikin hadisi. Haka ne?
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا.
Wannan ayan a wani sura ta zo? Kuma surar ta nawa ne? Namban ayan ta nawa ne? A barin hagun ta zo ko a dama? Dai yanzu aran ma ya ji ayan, balle ka ce fefa ne a gabana ko? Na'am. Wanda yake so ya ce maka idan abu bai zo a Qur'ani ba zai kore, ya kore sahabbai da yawa. Gashi nan Allah ya ce cikin sura ce ta 48, Suratul Fatihi, aya ta 21. Shikenan? Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina. Ai kai dai ka sani lokacin kai ba mumini ba, baka ciki, ba ai fi uwarka ba ma. Ba kai ba ba Abbas. Yawa, ya tsaya ne take nuna ta nan. Wallahi ba a haifi uwarsa ba. Allah ya ce ya yarda da su sahabban nan. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina. Sai Allah ya kawo wani abun da ya faru ma, idh yubayi'unaka tahta shajarati. To bishiyar ma babu ita, balle ka ce ka san inda aka yi abu. Ko bishiyar ma babu, tahta shajarati. Mu'minai a nan wajen sahabban annabi su 400,000, har nambobin su mu an ba mu labarin su 400,000.
Suka zo suka yi Annabi mubaya'a tata shajarati. To ka zo ka ce wai babu sahabbai, mutane sun fara kore irin su sai na Abubakar. Duk wanda ya kore sai na Abubakar ya kore na Aisha, matar Annabi. A ina aka same ta? Ga babanta nan. Duk wanda ya kore sai na Umar ya kore na Hafsa. Duk wanda ya kore sai na Usman ya kore ayan Annabi guda biyu, Ruqayya da Ummu Kulsum, haka ne? Duk wanda ya kore sai na Aliyu ya kore na Fatima, jikokinsa a Sayyidina Ali, Hassan da Hussein. Kana so ka ce babu su? Su ne shugaban matasa a aljanna, Hassan da Husaini. Nana Fatima ce shugaban 'yan mata, uwarsu Nana Khadija ita ce shugaban iyaye mata. To jahilin naka bai san lambobin hadisin ba ma, balle a giya masa a inda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal. Ya za ka yi to? Ya za ka yi da ni? Ya za ka yi da ni? Yanda za ka zo ka hau kan mumbari ka giya mutane ƙarya da gaskiya, mu kuma haka su muke so mu giya mutane ƙaryanka da munafurcin da ka ɗibo. Mummunar aƙida ne fa, contract ce ta Yahudawa. Wallahi contract ne na Yahudawa.
Ya san ƙarya.
Ya sani mana Abbas, ya sani mana. To ku ji, in Allah da idan kuka ji na sake toho magana akan waɗannan 'yan ƙauyen, to sun arkato wata magana ne, ba mu da lokacin su wallahi. Kamar yadda ka san bayan da lokacin 'yan siyasan nan ko yanzu ba ni da lokacin saka ji na daina maganar su. Kuma ma an je an min wa'azi. Eh, wallahi wani dan uwa ya je ya min wa'azi akan su, yace ma bai kamata ne dinka maganar su ba dai da Allah. Saboda in ka kula ko dura mutum ashar muka a majalisar nan sai yayi trending. To yasa muka daina. Yanzu social media masu suka zai trending yau. Wallahi zai. Amma trending inda muke so ya shine a gane makaryaci ne. A gane kungila ce ta Yahudawa. Kai mai zuwa kuma kai zagi, zo ka same ni mu yi magana. In kana da abin da zaka faɗa kamar yadda na faɗa, kai ma faɗowa zaka yi. Ka ji na ruga ashar ne? Matsorata ne. Ku shaida ne na ce mu haɗu a ina? Daga nan zuwa shekara 100. Ku gama iya research ɗinku, ni ban ce muku ga rana ba, amma daga kun shirya in kun ga dama ku turo jirgin aljanu a saƙon ɗaya kai ni cikin masallacin na faɗa ni na gama shiryawa. Na wallahi na gama shiryawa. In dai akan wannan Qur'anin ne da darajar manzon Allah da kuke so ku cire ta a cikin al'umma, wallahi ƙaryan ku. Ƙaryan ku ta ci uwar ƙarya. Da haka za mu taƙaita nan wajen, sai in Allah ya kai mu wani sati, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Za a kira sallah sai mu gabatar da addu'a kuma insha Allah.